Ƙuruciya ne.
Salamu alaikum. Wallahi tallahi sai yanzu Allah ya nufa mu.
Ai ko san kira zama bai ganka ba.
Ranka shi daɗe ko.
Ka je ka kira Dambau yanzu ya zo fada kafin tsautsayi ya zo.
An gama, ranka shi daɗe. Bismillah.
A dawo lafiya, san kira.
To mal liman, sai na dawo.
Baya jin maganar kowa, mai ƙuruciya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkan ku da huta ne. Ranka daɗe, mun lafiya.
A barka da zuwa.
Barka ne.
Ka ƙara so?
Eh, Allah ya mana isuwa.
Kai ne walƙiya ko menene?
A tsautsayi dai nake, ranka ya daɗe.
Ko ajali ne ko yau
A tsautsayi nake.
Kai, gaskiya ya kamata a ce a garin nan na buga wani babban wasa wanda kowa ya kamata a ce ya san waye ne. Dan na fahimci garin nan an fara samun baƙi, kuma na ga akwai wanda yake nema ya haike ma garin nan, ina ganin bai san ko waye ne. Tabbas ya kamata a ce na nuna kaina, na tabbatar da cewa ni jikan ne. Kai, ƙarya ne kawai, dole ne ma kawai.
Yawwa, salamu alaikum.
Amin alaikum salam. Ya san kira?
Eh.
Lafiya?
Wallahi tallahi mai gari ne ya ce yanzu yanzu nan yana neman ka.
Nema?
Wallahi tallahi.
To san kira, lafiya?
Yanzu yanzu nan wallahi mutane dai an tara ana nan, kai kawai ake jira.
Shike na san kira, insha Allah zan ƙara. Kace yaushe?
Da Allah a zo da wuri yanzu yanzu nan.
Yanzu ba?
Yanzu yanzu nan ana nan jiran ka ake yi. Da Allah,
To ba to ba damuwa dai, a sanar da shi zamu zo insha Allah. To shikenan dai, ba damuwa, zan zo insha Allah. Kai. To ni ko sarki lafiya yake nema na? To amma ba damuwa dai. Za mu je.
Salamu alaikum.
San kira, barka da zuwa. Ka dawo?
Yawwa, sako ya isa.
San kira, an same shi?
Wallahi Allah ya taimaka an same shi da ƙyar.
To ai yayi malami.
Sako ya isa ke.
Tsoron shi.
Mai ƙuruciya.
Salamu alaikum. Barkan ku dai.
Yawwa. Dambau, barka da zuwa.
Yawwa, barka dai sarki.
To madalla. Dama na ji abin da yake faruwa tsakanin kai da Babbai a wajen malami. Shin wai me yake faruwa ne, Dambau, a tsakaninku?
To wallahi mai gari, wannan bawan Allah ni ban san shi ba. Na dawo daga tafiya mai gari. Na taho akan hanya, ya taho ya ka bangaje ni.
Ƙarya yake mai gari.
Ƙarya ne.
Ƙarya yake wannan. To ya za ya zo ya rinki faɗan maganar da abin da bai faru ba?
Ya abin yake?
To wallahi mai gari, wannan bawan Allah ƙarya yake yi, ni ya ka fara bangaza.
Haba da haba tsayi. Ko ba yara bane, ya kamata wannan abin ku bar shi.
Ai yare yana da yawa.
To ku dakata.
Kuma daina ɗaga mana murya a fada.
Ai haƙuri.
Kada murya ku ta fita sarki.
Haka ne malami.
Za mu kira ƴan ta Allah ɗaga kun ba ku shayi.
Tun da haka ne, Dambau, tsautsayi, ku je zan ƙara neman ku.
To shikenan mai gari, ba damuwa.
Godiya muke, ranka ya daɗe.
Ba damuwa mai gari. Amma dai ya kamata a shiga tsakanina da wannan bawan.
Zan ƙara neman ku, ba magana, ba wani matsala insha Allah. Ba wani matsala insha Allah.
Na bar ku lafiya.
Wannan shi.
Allah saka.
Yawa, a riƙa kiyayewa.
Madalla.
Yawa.
Mai ƙuruciya ne, mai ƙuruciya ne, baya jin maganar kowa. Mai ƙuruciya ne, mai ƙuruciya ne, mai ƙuruciya.
Ka ga yara, na gyara ƙanin sai da su ƙara jawo ta. Kai, yaran nan sun cika ƙiriniya wallahi. Na yi ka ga yaran nan kuma shi ma daga samun lafiya har ya tafi yawon shi. Na yi ya kan wannan. Ni yanzu na shiga gidan nan ma, to me zan shiga in yi? Yaron Malam Sambo ya karya min yaro, yanzu gashi nan tsawon sati 4, tsawon sati 4 bai zuwa duba min yaro. Na shiga gidan in yi Mami, wallahi shi yanzu ma gun shi zan tafi. Me amfanin zauna? Kai.
Daɗe mai gari, yaran nan fitin da an kira su fada ba a samu maslaha ba, ya kamata a ɗauki mataki, a san me ya kamata a yi.
To malima, yanzu wacce shawara kake ganin za a bullo malamarin nan?
To ranka yi daɗe, ni ina ganin ko gasa ne a shirya a tsakaninsu, tunda na ga kowanne yana jinsa, musamman wannan katon kamar dankali.
To malima, wannan shawarar ta ta kuma insha Allahu zan sa gasa na ga yadda za a jina tsakaninsu, za mu sa gasa insha Allah.
Ya kamata ne, saboda kowanne yana ji da kanshi, ba kuma sa jin magana wa ɗan yara.
Kwarai da gaske.
Amma ina ganin idan aka yi haka, kowa ya gane waye waye shi, ya gane matsayin shi, sai ɗaya sakan maɗa.
Abinda za a ke na malima. To malima, zan tashi na shiga gida, za mu yi shawara da uwar gida akan wannan lamarin.
To shi ke dama ni ma yanzu ina so zan je gona, na sai taki da tsada, na ga fara jikewa.
To ba damuwa.
Madalla, zan je in watsawa.
To ba damuwa insha Allah.
Ai yanzu ina zuwa tun rashin mutunci da na wallahi. Ai da rashin mutunci na nazo kawai. Malam Sambo, Malam Sambo, gunka nazo, gunka nazo kawai nazo.
To lafiya, Malam Jatau? Salamu alaikum.
Me Malam Sambo, ba sallama nazo ka mun ba. Ɗanka ne mun abin da bai dace ba.
To lafiya?
Dole sai na zo na faɗa ma wallahi.
Malam Jatau.
Dan da dan na same ka ma wallahi tallahi shi ma sai na rama abin da ya maɗa.
To ni ba san abin da ke faruwa ba, lafiya Malam Jatau?
Kai ka san ba lafiya ba. Dan ka mun abin da bai dace ba, tsawon sati 4 ya karya mun da saboda rashin adalci. Kai ka zo ka gaishe mun da ɗa baka zo ba. Irin tsari na fi sabilillah, ya kamata a ce ka zo ka gaishe da ɗana ko? Eh, gashi yaron har ya samu lafiya, yana dan fita yawon shi. Eh, saboda Allah 4 fi sabilillah. Eh, wallahi da madoki na zo har kai sai na doke wallahi, ba yaron ba.
To Malam Jatau, ka yi haƙuri. Yaron nan ba sa abin da kai ba.
Ni ba ko ni ba ko wallahi ba zan haƙura ba, ai ya kamata a ce ka zo ka gaishe shi.
Amma zan kamar ta kai don Zan zo ga ka yi haƙuri.
Wallahi kamun abin da bai dace ba, dan wallahi ka ga tafiya ta, amma wallahi tallahi mu haɗa yaron nan ba zai ji daɗi ba wallahi.
Malam Jatau,
Ka ga mai kai san mai wallahi ba zan haƙura.
Ko Malam Jatau. Wannan yaro bai kyauta ba, janyo fitina wallahi. Allah ka hira min shi. Ni yanzu gonan mu ana ban yi aikin kuwa. To, bari Allah lallaba da wata za a iya aikin nan.
Sharika Agrovet, ingantaccen magani. Sharika Agrovet Ikara, ingantaccen maganin feshin gona. Ina manoma, ina manoma, ina manoma, na ce ina manoma. Albishirinku jama'a. Ina masu sha'awar kayayyakin noma irin na zamani kamar magungunan feshin ciyawa, maganin feshin kwari da sauran ingantattun maganin gyaran iri. Maza garzaya zuwa Charika Agrovet da ke Ikara a ƙofar gidan Sani daura da Plaza Alhaji Faruku Malikanji Trading Company Limited. Kana shigowa garin Ikara, bayan ka wuce gidan mai daga bangon dama, kafin ka karasa junction na gidan Sani, zaka ga signboard ɗin Charika Agrovet Ikara. Mun kware sosai wajen bada ingantattun magungunan aikin gona, magungunan dabbobi har ma da na kaji. Sirika Agrovet Ikara muna da ƙwararrun malamai masu cikakken sani ta fannin ingantattun magungunan aikin gona. Za mu baka maganin mu kuma yi maka bayanin yadda ya kamata a yi amfani da shi. Ina waɗanda ciyayi suka dame su a cikin gonarsu? Zo mu baka ingantaccen magani mai raga-raga da ciyawa, raga-raga raga da rubushin raga. Ina waɗanda ƙwari suka dame su ɗan tsilin matsallaki tsallaka tsanin gona? Maza garzaya zuwa Sirrika Agrovet da ke Ikara, a nan muke da ingantattun maganin ƙwari. Bugu da ƙari, Sharika Agrovet Ikara ba mu tsaya nan ba. Ina masu amfani da injin yankan katako? To nesa ta zo kusa, muna da ingantattun kayayyaki na injin yankan katako cikin farashi mai rahusa. Kai dai kada ka manta da sunan Sharika Agrovet Ikara. Muna nan a garin Ikara, ƙaramar hukumar Ikara da ke jihar Kaduna, a ƙofar gidan Sani. Domin ƙarin bayani za a iya tuntuɓar mu akan lambar waya kamar haka: 08126836220. Sharika Agrovet Ikara. Muna maraba da ku. Farin cikin ku shi ne abin alfaharinmu. Sai kun zo. Sharika Agrovet, ingantaccen magani. Sharika Agrovet Ikara, ingantaccen maganin feshin gona. Ina manoma, ina manoma, ina manoma, na ce ina manoma.
Mai anguwa.
Na liman.
Ina ba ku labari.
Na sai taki da tsada. Na je na ajiye shi a ruwa.
A ruwa kuma?
Ba ina nufin a ruwa ba kai. Irin mai jike wannan ne.
Ka san yanzu takin ne ma ka baki da sai an kula sai ka rasa gane wanne ne mai kyau.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Sannunku.
Yawa, sa da zuwa mai gari.
Yawwa. Malima, sarkin noma. Fada ta cika.
Fada ta cika.
Fada ta cika.
Ni ma ɗan kai min ruwa ne zan watsa kuma
lokaci na zafi.
Sai na je fada ta haɗu. To bari na zo kar a yi ta zama kawai.
Yasa na ga sarki ko babbar riga baka samu ba ke.
To ita babbar riga lokaci na zafi ai sai a dinga barin ta tana huta.
Gaskiya ne ma liman.
Kwarai kuwa.
San kira ga sarkin noma. Jiya ma liman ya ban wata shawara akan yaran nan da suka zo ba a samu maslaha ba, ya ce to a sa gasa.
Sarki, wacce irin gasa kuma za a sa?
To, ni dai ya bani shawara ne. Ni kuma na je na samu uwar gida mun tattauna a kai, ta ce na yi abin dai da zai yiwu.
To, ni sarki ga shawara ta. Tunda an kasa samun maslaha tsakanin yaran nan guda biyu. To, sarki, me yasa ya hana ka sa yarinyar nan Laure a gasar dambe domin kowa na jin
Wannan shawara ce. Sarki, ina ganin hakan kawai za a yi.
Kuna ganin a yi haka? To kun ga dai wannan yarinya marainiya ce.
Gaskiya ne ranka daɗe.
Kuma zai iya zama abin magana. Amma zan sa yarinyar wajena Gimbiya Hafsa a wannan gasa.
Gaskiya ne.
Duk wanda ya zama zakara, to shi zai ɗauke ta.
Ranka shi daɗe, gaskiya shawarar nan ta yi wallahi sosai kuwa. Abin da ya dace kenan a yi dama ranka daɗe. A sa gimbiya.
Tabbas san kira hakan yayi daidai, haga jama'a ba su abun nan ba, ba su irin tsurkun na nagari a ce sarki ga ishi ya sa kuma mareniya ba. Ka yi daɗin da ka sa aka shi kenan.
Wannan gaskiya ne sarkin noma.
Wannan shawara ta yi.
Gaskiya ne malam. Ai ka ga lafiya lau.
Kwarai kuwa. In aka yi haka za a iya samun
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
An gari.
Mai anguwa?
An wani lafiya?
Lafiya.
Na kuma fito za a ji haka.
Wallahi zan ɗan leƙa bayan gari ne nan zan je gewaya.
Eh, ya kamata.
Eh, ƙwarai kuwa.
To da mai gari na son magana da kai. Yanzu kin biya mu aka sa gasar dambe? Ga sarkin ga yaro Yarima Malikanci.
Mai anguwa kenan.
Ga ma Yarima ɗan sarkin tahar Daru. Ai shi ma na ganin kamar tsohon mai gari.
Eh to, Balaraba kake nufi. Ni ina ganin na yi haka ne mai anguwa saboda kar mutanen gari su zo su ta cece kuce akan yarinyar can marainiya ce, ba ni na haife ta ba. Mutane za su yi ta maganganu a kai. Gwara na sa 'yar ciki na. Duk wanda ya zo zai wata magana ya dai san tawa ce.
To gaskiya ne kuma wannan mai gari.
Baka fahimta ba ne mai anguwa. Amma za ka fahimta nan gaba.
Daman ka san ce abin da babba ya hango yaro ko ya sama abin da ya hau ba zai
Hakika, hakika.
To ranka ya daɗe, a lafiya.
To ma da
Dama zan je in gaida dan wajen malam Jato.
To Allah ya sauke.
Ƙuruciya ne baya jin maganar kowa. Mai ƙuruciya ne, mai
Sirikina! Ina zuwa haka? Ina zuwa haka, dama ka ce in zo.
Eh, ya aka yi?
Na zo wajen Bintoto ne, na zo gidan ya yanzu.
Yaro kenan.
Sirikina, kai yanzu kalmar yaron nan ba ta fita a bakin ka ba, gashi har ina son yarinyar ka Bintoto. Ina son aure ta.
Yaro kenan. Ai yarinyar nan ba ta nan.
Ba ta nan?
Yarinyar nan ba ta nan.
Wace?
Bintutu. Ai yarinyar nan na tura ta can birni.
Ka tura ta birni?
Na tura ta birni. Can wajen kakarta.
Wajen kakarta?
Eh, tana can. Na tura ta birni.
To yanzu ni kuma ba?
A to oho, ka je ka nemi wata.
In je nemi wata. To na riga na saba rayuwa ta da kake ce in je nemi wata.
Ba fa zan baka yarinyar nan ba saboda Na raina tarbiyyar ka ne.
Allah dan annabi. To na Allah jiki na kai.
Na raina tarbiyyar ka, sake ni mana in kana son yarinyar. Na raina tarbiyyar ka, kana zuwa makaranta ma ko kai? Ni ba zan baka wannan yarinya ba, ko ba gaskiya ba, saboda ni na raina tarbiyyar ka. Yaro baka da mutunci a gari, kowa na kuka da kai, zan haɗa zuri'a da kai.
Ni din kuma?
Eh, kowa na kuka da kai a gari, ka addabi mutane.
Kai yanzu baka
Sannan ka zo ka ce ‘yata kake so in baka ka aura.
Abin da ba zai yi ba kenan.
Ba ka jin tausayi.
Sai ka koma ka je makaranta, in kayi hankali ka zo, to in tana son ka sai a baka.
Ba za ka taimaki maraya ba kenan?
Amma ni waye marayan? To ai kai baka rungumi maraicin ka ba.
Na rungume shi.
Kana zuwa makaranta?
Ina zuwa makaranta.
Ina kake zuwa makaranta?
Muhammadiya ma kuwa, Muhammadiya.
Biya mu alhamdulillah.
Eh?
Biya mu alhamdulillah.
Ai ko siriki na ka gama.
Je ga abin da na gaya maka, Bintoto ta tafi gari. In ka natsu kayi hankali, mutane suna yabanka, to in ka dawo in tana son ka shikenan sai in aura maka.
Ni dai wallahi ka cuce ni. Dan haka zan je ni ma sai da zan haɗa kayana sai na bi ta binni.
Ni ban cuce ka ba, yaro.
Kai ka cuce ni.
Ni ban cuce ka ba.
Kai ka cuce ni.
Kai ka cuci kanka.
Siriki na.
Ba ka da tarbiyya.
Ka taimaka mu.
Ba ka da tarbiyya, ba ka ganin mutuncin kowa a gari.
Taimaka wa maraya. Ka taimaki maraya. Ka taimake ni, siriki na.
Ka je ka gyara ƙuruciyarka.
Ka taimake ni.
Ka je ka gyara ƙuruciyarka, ka ƙara tarbiyya.
Ni da kai ba ka taimake ni ba.
Ni ba zan taimake ka ba. Yau ka je ka gyara ƙuruciyarka, ka dinga zuwa makaranta, ka san darajar mutane, sannan sai in baka yata. To, sake ni, zan wuce ne.
Siriki na.
Na gaya maka ne, na gaya maka ka dinga zuwa makaranta, ka koyi tarbiyya, ka san darajar manya, sannan kana son yarinyar nan in ta dawo tana son
Mai ƙuruciya ne.
Mai da hankalinka.
Mai ƙuruciya ne.
Sharika Agrovet, ingantaccen magani. Sharika Agrovet Ikara, ingantaccen maganin feshin gona. Ina manoma, ina manoma, ina manoma, na ce ina manoma. Albishirinku jama'a. Ina masu sha'awar kayayyakin noma irin na zamani kamar magungunan feshin ciyawa, maganin feshin kwari da sauran ingantattun maganin gyaran iri. Maza garzaya zuwa Charika Agrovet da ke Ikara a ƙofar gidan Sani daura da Plaza Alhaji Faruku Malikanji Trading Company Limited. Kana shigowa garin Ikara, bayan ka wuce gidan mai daga bangon dama, kafin ka karasa junction na gidan Sani, zaka ga signboard ɗin Sharika Agrovet Ikara. Mun kware sosai wajen bada ingantattun magungunan aikin gona, magungunan dabbobi har ma da na kaji. Sharika Agrovet Ikara muna da ƙwararrun malamai masu cikakken sani ta fannin ingantattun magungunan aikin gona. Za mu baka maganin mu kuma yi maka bayanin yadda ya kamata a yi amfani da shi. Ina waɗanda ciyayi suka dame su a cikin gonarsu? Zo mu baka ingantaccen magani mai raga-raga da ciyawa, raga-raga raga da rubushin raga. Ina waɗanda ƙwari suka dame su dan tsilin matsallaki tsallaka tsanin gona? Maza garzaya zuwa Sirrika Agrovet da ke Ikara, a nan muke da ingantaccen maganin ƙwari. Bugu da ƙari, Sharika Agrovet Ikara ba mu tsaya nan ba. Ina masu amfani da injin yankan katako? To nesa ta zo kusa, muna da ingantattun kayayyaki na injin yankan katako cikin farashi mai rahusa. Kai dai kada ka manta da sunan Sharika Agrovet Ikara. Muna nan a garin Ikara, ƙaramar hukumar Ikara da ke jihar Kaduna, a ƙofar gidan Sani. Domin ƙarin bayani za a iya tuntuɓar mu akan lambar waya kamar haka: 08126836220. Sharika Agrovet Ikara, muna maraba da ku. Farin cikin ku shine abin alfaharinmu. Sai kun zo. Sharika Agrovet, ingantaccen magani. Sharika Agrovet Ikara, ingantaccen maganin feshin